Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda zarge-zarge ke ci gaba da ƙara tsamari tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Musamman ma dai kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyon, yadda dai wasu suna magana akan cewa tsohon bidiyo ne, wasu kuma sun ce cewa tabbas babu wani maganan tsohon bidiyo, domin fa tabbas zargin da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yake yi wa Bola Ahmed Tinubu, tabbas ba zarge-zargen akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Kamata a tsaya a maida hankali sosai, a yi duba na tsanaki, ba wai a ci gaba da cece ku ce da kuma karyata gwamnatin ƙasar ta a Nijar ba. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni, wasu bayanan sirri kuma da suke ci gaba da sake fitowa jim kaɗan dai bayan kalaman da shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar ya akan shugaban ƙasar ta Najeriya akan irin zarge-zarge da kuma kafa sansanin ƙungiyar 'yan tada ƙayan bawa a ƙauyen Gaba wanda Lakurawa aka yi, da kuma yadda ƙasar ta Faransa suka kulle yarjejeniya da ƙungiyar ISWAP domin kafa ƙungiyar ta ta'addanci ta Lakurawa, da kuma irin yadda gwamnatin Najeriya ta baiwa ƙasar ta Faransa damar fara haƙar ma'adanai arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma zargin shigo da sojojin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon da kuma 'yan takaitattun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, za ta muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki. Kamar da kusan dai sunana ne Faman mai kashewa da kunnawa. Zan sake bidiyoyi masu ma'ana game da karya ta shugaban ƙasar Nijar da 'yan Najeriya wasu shugabanninmu suka yi. Wanda mu gashi nan muna gani kuma mun san da haka, mu talakawan Najeriya wanda ba ɗauke mu komai ba. Ga wannan bidiyon da kuke gani, wannan shine National Security Advisor wato Nuhu Ribadu tare da ɗaya daga cikin ginshikin 'yan Faransa, gashi nan kuna gani. Haka zalika ga 'yan Faransa nan sun shigo Najeriya, wanda already an ce karya ne, ba sa cikin Najeriya. Wa'annan su waye ne? Ga nan sojan Najeriya kamar yadda kuke gani, ga kuma sojan Faransa yana jawabai. Duk da cewa ni bana jin me yake faɗa da Faransa, amma gashi nan dai wannan sojan Faransa ne kuma ya shigo Najeriya, sun shigo Najeriya. Wanda aka ce kuma karya ne, ba sojojin Faransa. Wa'annan su waye ne? Wani lokaci ne suka shigo? Wanda ake karyata shugabanni wanda kuma suka ce akwai su a ƙasar Najeriya. 'Yan Najeriya, shugabanninmu, yanzu in mun ce kun yi karya sai ku ce mun faɗa kun yi karya, kuma already ku makaryata ne, azzalumai ne, marasa kishin ƙasa. Akan abun duniya kun sadaukar, kun kashe ƙasarku, kun kashe al'ummanku, kuma ana kuma kashe al'ummanku. Kamar yadda gwamnan Sokoto yi, an kashe mutane, baka saya ma kayi musu jaje na abun nan ba, kawai kaje kana raba musu kuɗi. Gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Wannan abubuwan da kuke yi, wallahi tallahi ku sani fa ku musulmai ne, kuma wallahi yadda ka mutu kai kaɗai haka za a ji a binne ka kai kaɗai. Rayuwar duniyar nan.
Bayan da yi sauraron wannan kaɗan daga cikin irin wasu da suka fara bayyana mana irin zarge-zargen da suke yi, musamman ma wasu da suke aiko mana da bidiyoyi a shafinmu, musamman ma a ɓangarenmu na WhatsApp. Haka zalika wasu da dama kuma suna mana comment a ƙarƙashin rahotanninmu akan irin su ma irin abubuwan da suka fahimta. Kuma dai masu sauraro, sai dai mu so da ku bayyana mana irin abubuwan da kuka fahimta tsakanin irin zargin da gwamnatin Nijar ɗin take yi wa ƙasar ta Najeriya. Zargin da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi cewar Najeriya na shirin baiwa Faransa kafar kaiwa ƙasar hari ya sake ruruta rikicin da ke tsakanin ƙawancen AES da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. Bayan da Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙwace mulki a hannun gwamnatin dimokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum, ya kasance ba mai ƙarfin gaba inda ya dinga fuskantar alƙiblar da yake so ba tare da shayin kowa ba. Wato dai tunda Abdurrahman Tchiani ya karɓi mulki ya fara fuskantar ƙalubale, amma kuma duk da irin ƙalubale da tsangwama da yake fuskanta, hakan bai sa shi ya karaya ba, ya ci gaba da gudanar da mulkin sa yadda yake so da kuma yadda 'yan ƙasa za su ji daɗi ba tare da nuna tsoro ko kuma gazawa ba. Hasali ma ya yi ta kai ruwa rana da uwar gijiyar jamhuriyar Nijar wato Faransa har ma sauran ƙasashen yamma, kuma ya ga bayansu da sunan samarwa ƙasarsa farcen susa ta hanyar juya babu mulkin mallaka kwata-kwata. Daɗin daɗawa ma dai.
Jagoran mulkin sojan Nijar ya toshe kunnuwarsa ga gargaɗin ƙungiyar ECOWAS na maida mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati ko kuma ta yi amfani da tsinin bindiga wajen kawar da shi. A wannan mara ma ya ci gari, kuma kazalika ya samu nasara, saboda ƙungiyar tattalin arzikin yammacin Afirka ta mai da wukarta cikin kube sakamakon dai ta rasa makama balantana ma tudun dafawa. Abin tambaya a nan shine, da wane da wani siddabaru Janar Tchiani ya amfani wajen biyar da maza tare da ƙarfafa mulkinsa? A fili yake cewar gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi amfani da mafarkin 'yan ƙasa na ganin cewar Faransa ta daina tafiyar da akallar mulki da arzikinsu na ma'adanan uranium a fakaice. Lamarin da ya sa kaso mai yawa na 'yan Nijar, musamman ma matasa da suka rasa ayyukan yi, suka yi ta sambarka da wannan abin da Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi wurin raba ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Faransa. Barka sannan al'ummar arewacin Najeriya sun tabbatar da abin da mawaƙi ke faɗi cewar abin da ya taɓa hanci idanu ruwa suke yi. Idan suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da ECOWAS ya lashe amansa, wannan yana nuna irin mutunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin ɗan Juma da ɗan Jummai, wato ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai a yanzu ba iya tantance inda Janar Abdulrahman Tchiani ya dosa ba, saboda ya zama damusar takarda da ke tsoro da kuma ke ban tsoro. Domin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya zama gwarzon jarumi, inda dai ya dagula makiya, wanda su karar kansu makiya da kuma 'yan adawa sun gaza sanin inda Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya dosa, sakamakon dai ya riƙe Allahu subhanahu wataala, kuma kazalika ya riƙe al'ummar Nijar da kuma amanan da aka bashi. Ya kai ga raba wasu masu hamayya da gwamnatinsa da takardunsu na 'yan ƙasa wai da sunan cin amanar ƙasa, duk da cewar Nijar ƙasa ce ta iyaye da kakanni, na iyaye da kakanni, amma kuma duk da haka sai da ya raba wasu masu cin amana da takardun ƙasa. Amma anya uba na iya rungumar wasu daga cikin 'ya'yansa saboda su na gari ne, sannan ya mayar da wasu saniyar ware saboda yana ɗaukan su a matsayin bara gurbi? Wannan tabbas abin dubawa ne. Babban tashin hankali ma dai shine yadda gwamnatin mulkin sojin Nijar ke nuna irin wannan halayya da makwabtanta, wato Janar Abdurrahman Tchiani ya mayar da ƙasashen Mali da Burkina Faso abin amincewa saboda dodo ɗaya suke yi wa tsafi, lamarin da ya sa suka haɗa gwiwa wajen kafa ƙawance na AES da ke ba su damar magana da murya guda tare da mayar da su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A ɗaya hannun kuma, bayan yunkurin raba gari da ƙungiyar ECOWAS, ya ɗauki karar tsana ya ɗora wa jamhuriyar Benin da Najeriya, inda yake zargin su da zama 'yan amshin shatan Faransa duk da karyatawa da suka shayi. A takaicen takaicewa dai, Janar Tchiani ya mai da zarge-zargen neman kaiwa Nijar hari a matsayin garkuwar mulkinsa. To me abin yin domin Nijar ta domin abin da ya kamata Nijar ta yi domin magance saɓaninta da makwabtarta da kuma kyautata tafiyarta? To gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sani cewa har yanzu ruwa bai ƙare wa ɗan kada ba, akwai damammaki da yawa a gabanta na daidaita turbar da ta ɗora ƙasar da al'ummar Nijar a kai. Tunda sulhu alheri ne, akwai buƙatar Janar Tchiani ya wakilta jami'ai ko kuma ya ninga gari domin zuwa ƙasashe makwabtaka da yake samun saɓani da su domin fahimtar juna da buɗe sabon babin dangantaka tsakanin su. Sannan Tchiani ya zauna da sauran shugabannin AES, wato Assimi Goita na Mali da kuma Ibrahim Traore na Burkina Faso, domin gindaya ka'idojin komawa cikin dangi na ECOWAS domin magana da murya guda, ko kuma su shata dangantaka da za a samu tsakanin ƙawance na AES da ECOWAS domin gujewa koma baya da wannan rabuwa za ta jawo. Idan ba aka bar rabuwa tsakanin ɓangarorin biyu, zai zama tamkar haihuwar guzuma da kwance, zai zama haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance, kamar yadda wasu da dama suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma irin shawarwarin su akan cewa kamata ya ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar ta AES su koma su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin kawo ci gaba a yankin ƙasashen yammacin Afirka. Inda kuma wasu da dama dai ke ganin cewa tabbas kada Nijar da Mali da Burkina Faso su sake su ce za su yi yunƙurin ƙulla wata ƙawance da ƙasar ta da ƙungiyar ta ECOWAS, domin fa tabbas akwai ƙalubale da dama a cikin tafiyar ta ECOWAS, musamman ma dai inda zargin da Nijar ɗin take yi wa Najeriya da kuma Benin yake ci gaba da ƙara fitowa ƙarara. A yanzu dai an zuba ido a ga shin bayan irin kalamai da ministoci da kuma makarraban gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu suke yi na kare shi daga Irin zargin da gwamnatin Nijar ta fara yi masa, shin Bola Ahmed Tinubu shi ma zai fito ne yi wa 'yan ƙasa bayani kamar yadda Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya fito aka tattauna da shi, ko kuma a'a zai ci gaba ne da barin sauran 'yan makarrabansa su ci gaba da kare shi? A kuma zalika dai shi ma dai shahararren mawaƙin siyasan arewacin ƙasar ta Najeriya wato Dauda Kahutu Rarara, shi ma dai inda ya fito dai wani tsokaci akan irin zargin da gwamnatin Nijar take yi wa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda hakan kuma ya mutu gagarumin fita ta wasu da dama ma a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan Nijar da dama ne ke ci gaba da yi wa mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara martani. Sai dai kuma masu sauraro muke so da mu ji irin naku ra'ayin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto, domin dai kuma mu ji daga gare ku akan shin kuna ganin zargin da Nijar ɗin take yi wa Najeriya, musamman ma Bola Ahmed Tinubu, akan baiwa maƙiyansu damar shigowa cikin ƙasar domin yaƙar Nijar, da kuma irin yadda gwamnatin Nijar ɗin take zargi akan cewa tabbas ƙasar ta Faransa da kuma ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ISWAP sun kulle yarjejeniya domin kafa wani sansani a ƙauyen Gaba domin kafa 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa wanda za su samu dama su ci gaba da munanan gudanar da munanan aikace-aikacen su a cikin ƙasar ta Nijar, da kuma dai sauran zarge-zarge. Shin kuma kuna goyon bayan irin wannan zarge-zargen, ko kuma kawai kuna ganin kawai Abdulrahman Tchiani ya rasa abin da zai faɗa ne shi yasa ya fito wannan furuci kamar yadda wasu suke zargi, musamman ma dai irin su Bulama Bukarti da dai sauran wasu faristoci a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suke ganin cewa kawai kamar Abdulrahman Tchiani ya yi amfani da wannan damar domin ya ja hankalin sakamakon ya rasa me zai gaya wa 'yan ƙasa.